Ya kamata mutane su zo su kalli wannan fim ɗin saboda magana ta Allah, magana ta dan Allah, fim ɗin nan yayi kyau. Na farko da ya samu labari, sannan ya samu tsarawa, sannan kuma shi ma daraktan yayi ƙoƙari. Duk jaruman da ke cikin wannan fim gaskiya su ma sun yi ƙoƙari, saboda haka ya kamata wanda bai kalla ba ya zo ya kalla, saboda fim ɗin gaskiya yayi kyau sosai.
A wannan shekarar ma gaskiya ban kalli fim ɗin da ƙayatar da ni, saboda an yi shi fim ɗin soyayya da jajircewa da M Sharif ya fito ya a cikin fim ɗin, gaskiya ya ƙayatar da ni sosai wallahi.
Gaskiya fim ɗin da yana koyar da darasi na yanayin cewa mutum in ya rasa ya san cewa Allah ne ya hana shi, in ya samu kuma ya san cewa Allah ne ya bashi, ya sa tawakkali a cikin ransa, komai mai sauƙi.
Fim ɗin ya yi kyau sosai, ni ban taɓa tunanin cewa ma zai yi kyau haka ba, kuma ban taɓa tunanin abu ya kai ga haka ba. A gaskiya su zo su kalla, don duk wanda bai kalla ba an bar shi a baya.
A dunkule fim ɗin Fati yana ɗauke da saƙon biyayya wa iyaye da tawakkali.
A gaskiya duk kallon fim ɗin da nake a wannan shekara ban taɓa ganin fim ɗin da ya burge ni kamar fim ɗin Fati. Kun san in aka sa abu Fati dole ne ya yi zarra. Ba abin da ke burge ni cikin fim ɗin nan illa kamar yadda Umar M Sharif ya yi hauka.
Sakon da zan isar ga fim ɗin Fati shine fim ne mai faɗakarwa, ana nuna in mutum ya samu abu yana neman abu ya rasa ya yi tawakkali ga Allah, komai na Allah ne.
A shekarar nan ba fim ɗin da ya kyau kamar fim ɗin Fati. Fim ɗin Fati ya yi kyau sosai.
Alhamdulillahi, wannan abu ya yi kyau, kuma wannan fim da aka haska gaskiya ya ba da ma'ana don ya faɗakar kuma ya wayar da kan mutane akan irin mutane masu zuciya, masu fushi, sannan masu sa damuwa a ransu.
Fim ɗin Fati kuma gaskiya duk wanda ya kalli fim ɗin Fati idan yana da irin wannan ɗabi'a to zai yi ƙoƙarin da shi ma zai canza nashi.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka ga abun mamakin da bamu taɓa tunanin za mu gani ba, saboda ni da na zo na ga abun ma na ji tsoro gaskiya, saboda na ga ba sallah ba, ba wani hutu ba, amma da cikin iko da yardar Ubangiji muka samu ɗimbin jama'an da bamu taɓa samu ba a ranar farko a cikin fina-finan ma da muke kawo mu nuna a sinima. To wannan babban nasara ce daga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Muna godiya gare shi, kuma muna godiya ga dukkan masoya da suka bar garuruwansu, wasu sun zo daga Maiduguri, wasu Gombe, wasu Zamfara, wasu daga dai ko ina an zo daga Abuja, wurare da dama. To muna godiya, kuma wannan nasara ba wanda ya ba mu ita sai Allah subhanahu wataala. Mun gode ma Allah, kuma mun gode ma masoya, sannan mun gode ma abokan sana'an mu su ma da suka tallafa suka taimaka mana wannan al'amari ya kai yadda ya kai haka. Allah kuma ya ƙara ba mu nasara da kuma ya ƙara kuma ɗaukaka masana'antar mu ta Kannywood baki ɗaya.
Ni a taƙaice dai daga garin Kaduna nake, kuma na zo na kalli fim ɗin Fati. Gaskiya a shekarar nan kuma babu wani fim da ya fi Fati kyau gaskiya.
Ya ba fim ɗin da ya kyau irin Fati.
Wato gaskiya ba abin da zan ce a fim ɗin Fati sai dai a ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
A musamman ni daga Maiduguri na zo saboda kallon wannan fim. Sannan kuma fim ya isar sako mai ma'ana sosai. A abinda samari kamar su lura su kasance kullum masu jin maganar iyayensu, kar su kasance masu taurin kai.
Abin ya bani tausayi matuƙa don har sai da na zubar da hawaye da na kallo na fim ɗin.
Da gaskiya na ji daɗin fim ɗin sosai, amma dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara basira da ƙoƙari.
A gaskiyar magana na daɗe ina kallon fim ana, amma ni kuma ban taɓa ganin fim ɗin da na ji daɗin sa, na ga ya bada ma'ana, abin da ake buƙata ɗin an same ni a yadda ake so kamar fim ɗin nan.
Na zo ga kalli fim ɗin nan kuma alhamdulillah fim ya yi kyau, kuma na ga saƙon da ake so a isar kuma ya je.
Gaskiya wannan fim ɗin mai suna Fati, gaskiya mutum ba ƙaramin ni har kuka ma ya bani, saboda yanda yake son yarinyar nan, kuma yana ba da darasin cewa idan kana son mace ka so ta saisa saisa, kar ka dinga son mutum ka zurfafa, kuma kar mutum ya zama mai zafin kai.
Gaskiya wannan fim ɗin ya matuƙar nishaɗantar da ni da kuma waɗanda muka zo tare. Gaskiya fim ɗin ya zo da abubuwa iri-iri daban-daban wanda ya kamata mutane su koyi darasi a kansu.
Wato a gaskiya wannan shirin fim ɗin mai suna Fati ya matuƙar burge ni, saboda ko ni ɗin nan da nake yaro, saboda gaskiya fim ɗin Fati ya fita ya yi kuma ya yi kyau sosai.
Gaskiya wannan fim na Fati na koyi darasi sosai, saboda an nuna mutum yana da taurin kai ko rashin jin maganar iyayensa, an bai bi su ba abu zai ba shi matsala.
A kamar yadda kuka gani, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A yau muka fara nuna wannan ƙayataccen fim ɗin namu mai suna Fati.
Kuma alhamdulillah mun yi gayyata kuma an amsa. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske. Yau aka fara kuma insha Allah za a yi sati 2 ana nuna wannan fim ɗin. Ku zo ku kalla don ku nishaɗantu, ku zo ku kalla don ku ilmantu, ku zo ku kalli Fati don ku faɗakantu. Mun gode, mun gode, mun gode.
Fim ɗin Fati yana ɗauke da saƙo musamman akan masoya su daina zurfafa soyayya.
Kuma duba da yanayin al'umma da suka taru, ba sai na ce komai ba. Fim ɗin nan ya ƙayatar, ya faɗakar, ya yi duk abin da ake da buƙata, ya ilmantar, ya nishaɗantar. Don haka ina mai kiran wanda ba su samu dama sun kalla ba su zo domin su kalli wannan ƙayataccen fim mai suna Fati.
So alhamdulillah, tun da nake a tarihin rayuwata ban taɓa ganin fim ɗin da ya ɗaukar lissafi, fim ɗin da ya zama mai wannan mai ma'ana ba, fim ɗin da ya zama mai wannan ga abokin aiki sha girgir ba.
Yawwa, Wannan fim mai kyakkyawan tarihi a jihar Kano, a tururuwa Shoprite, sai wanda ya zo ya ga wannan fim.
Zele.
Ga shi nan an yi tururuwa yau Juma'a babban rana. I love you.
Ai gaskiya ni a guri na ma kamar kamfanin Mai Shadda ba su taɓa yin fim ɗin da ni na ga an zuba duk abin da ya kamata a ce fim ya samu ba sai wannan fim ɗin gaskiya.
Gaskiya na kalli wannan fim ɗin, gaskiya ya ƙayatar da ni sosai da sosai.
To alhamdulillah, gaskiya ni a cikin fina-finai ma da ake yi an daɗe ba a yi fim da ya gamsar da ni na ji daɗi ba na kuma ilimantu da yawa da abubuwa daga cikinsa ba irin wannan fim na Fati ba.
Jama'a, sunana Kamal S. Alkali, marubuci mai ba da umarni wanda ya rubuta Fati kuma ya ba da umarni. Kuma zan so kowa ya zo ya kalla domin ya kashe idansa kwarkwata na abin da muka yi a cikin wannan fim na Fati. Sai kun zo.
Wannan fim ɗin da Mai Shadda ya haska, fim ɗin na ya ƙasaita, saboda ni ban taɓa kallon fim ɗin da ya burge ni sama da shi ba. Gaskiya wannan fim ɗin ya haɗu, ya haɗu, wanda bai kalla ba ma ya kamata ya zo ya kalla a cikin wannan satin.
Amma fim gaskiya 'yan kallo suna gamsuwa da abin da ake yi.
A to idan ka kalli fim ɗin Fati, darasi kusan abu uku ne a cikinsa. Akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, sannan akwai nishaɗantarwa.
Gaskiya fim ɗin Fati ya yi daɗi sosai sosai. Yana ɗauke da saƙo wadda ya kamata matasanmu su yi amfani da shi wurin kula da irin tarbiyyar da aka ba su daga gidansu zuwa yadda za su yaɗa shi.
Ni sunana Alhaji Usman Kwabla, daga Nijar nake.
Alhaji Usman Kamla, barka da zuwa.
Barka da zuwa, barka.
Ka zo yanzu ka fito da kallon fim ɗin mu Fati, me za ka iya cewa akan fim?
Gaskiya wannan fim ya ƙayatar da ni fiye da kake zato. Kuma daman dalilin shi muka taso yau tun da asuba. Muka taso tun daga Nijar muka zo mu nan Nigeria don mu kalli wannan film. Da motar mu muka zo, amma da ke ba a shigowa mun ajiye a bakin iyaka don mu shigo mu kalli wannan fim kin kwana ɗaya kawai mu koma gida. Saboda mu masoyin Umar M Sharif.
Alhamdulillah.
Gaskiya Fati Fati.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Me za ka iya cewa akan fim ɗin?
A gaskiya fim mun shiga mun kalle shi yanzu mun gani ya ƙayatar da mu fiye da yadda ake zato. Tunda a wancan lokacin da muke ganin tallal guntu guntu ne muke kallon sa. A yanzu mun kalli film da farkon shi har zuwa ƙarshen shi, gaskiya ya burge mu, ya ƙayatar da mu, kuma mun ji daɗin fim kin nan fiye da yadda ake zato. Ba mu so ma a ce ya ƙare.
To farko dai abin da ya fi burge na fim ɗin Fati shine hoto. An samu hoto ƙwarai da gaske, sannan kuma storyline ɗin ya burge ni, irin abu ne mai rikita ƙwaƙwalwa wanda dole sai ka ɗan nutsu za ka fahimci inda aka dosa. Kuma gaskiya an yi ƙoƙari wajen inda aka ɗan nemo sababbin fuska yara aka ɗan zuzzuba a cikin shi fim ɗin Fati.
Gaskiya dai a yanzu gaskiya babu shi, domin fim ɗin Fati ya bani nishaɗi sosai. Na ji daɗin kallon 100%.
Abubuwan da cikin fina-finan fim ɗin Fati abu ne da yake da matuƙar farin ciki da burgewa da gogewa. Abu ne da aka amfani da ƙwaƙwalwa da ilimi na addinin musulunci da kuma ilimi na zamani.
Allah ya sa kuma yanzu na zo na kalli wannan fim ya ƙayatar da dan dirban da na kalli irin wannan fim, saboda daɗin da ya mun ma Allah ya hafasa fim ɗin ka ganta ba har a aljihu na sata.
Ya yi kyau, ya ƙayatar.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata
Ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakika fim ɗin Fati ya kasance fim na farko a kamfani na wanda ban taɓa tara jama'a ranar farko kamar shi ba. Ni kaina abun ya girgiza ni, babu abin da zan ce Allah subhanahu wataala sai dai in gode masa. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. A ci gaba da kallon fim ɗin Fati a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite. Kada ku sake a baku labari. Wannan fim ɗin yana ɗauke da labari ƙayatacce, yana ɗauke da labari ingantacce, yana ɗauke da labarin ban nishaɗi da ban sha'awa. Hakika babu abin da zan ce Allah subhanahu wataala sai dai godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya jama'a dai mun ga jama'a iya jama'a, saboda mutanen da suka zo suka kalli Fati abin har da mamaki, saboda ni kaina bana iya fita dan da ƙyar ma aka shigo da ni saboda cikowa da jama'a. Babu abin da zan ce wa Ubangiji sai dai godiya saboda wannan ɗaukaka da Allah ya bani a sanadiyar wannan fim na Fati. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai godiya, alhamdulillah.
Kai na zaɓa samari ku yi haƙuri, na sanya ka cikin rai na baka wuri. Da ka nemi ka ganni za na zo da wuri, cikin rayuwa ta ka wuce gishiri. Ni Fati zan yi wa mata kuri, dan masoyina ya wuce kan wallasa. Autar mata.
Darajar suna, asalin suna, martabar suna Fatima.
Ko iyayena kai suke ƙauna, suka aure na da kai an gama.
Ya Allah ya kai maka wannan rana ta aure na da Fatima shi na kosa